Ciki suka faɗa, suka ce ƙur'aninsu aya 16,000 ne, 17 ne. Gashi nan a shafinsu na 625, a nan suka faɗi wannan jawabin. Gan shi. To shine sai aka samu wasu yara a social media, ina jin kun gani, wai ga 500,000. Ka ji yaro bai da ko sisi ba, ya zama ɗan bashi 2,000 sai ya kusan yi musu jira. Amma ka je zai ban 500,000 wai in kawo mai musafi Fatima. Yanzu idan mun ga hadisi a cikin Bukhari, namu ne ko ba namu bane? In mun ga hadisi a cikin Muslim, namu ne ko ba namu bane? Namu ne. To su ma gashi nan a cikin littafin su Usulul Kafi, na nuna shi. Ai ya fito ko? To a ciki a babun nawadir cikin Usulul Kafi.
Ko da yake wannan ƙarshen magana nashi ma dai ba wata magana Yayi magana wai barista ne fa wannan fa. Dan Allah, barista. Kai, wallahi ahli suna kuna ba mutane kunya, wallahi kuna zubar da mutuncin kanku a fili. Amma ko da yake lokacin ku ne ya zo na tafiya, dole ko ana so ko ba a so lokaci yayi ritaya dole, wannan haka ne. Yanzu da Allah, matsayinka na barista, dan Allah, am tambayar da aka yi ma ita ce wannan amsar da ka bayar kenan? Kai barista, wannan tambayar da aka yi ma da zaka ci wa'annan miliyoyin kuɗi ɗin, wannan ita ce amsar taka? Bari a ƙara maimaita ma tambayar, yana ga ƙila ba mamaki lokacin ta asubanci ya rufe ma idanu, ko da yake ko yanzu ɗin ma haka ɗin ne. An ce ma ne ka kawo Ƙur'ani 'yan Shi'a, ka kawo Ƙur'ani 'yan Shi'a, ka ji tambayar da kyau. Ka kawo Ƙur'ani 'yan Shi'a wanda kuke faɗa shekaru aru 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 cewa 'yan Shi'a suna nasu Ƙur'ani. Ba a yi magana Mushaf Fatima ba, ba shi aka yi ma magana, ana ma magana ne ka kawo Ƙur'ani, Ƙur'ani 'yan Shi'a. To amma duk da cewa ka yi wani bayani, ka kawo wasu ruwaya, wai kana cewa menene menene, to duk abin da aka gani a cikin Sahih Bukhari da Muslim lalle naku ne, ahlus sunna ne, kuma kun ittifaki cewa duk abin da ke ciki gaskiya ne, kuma duk duniya banda Alqur'ani ai da kuka ce ba littafi sahihi kamar Buhari. A taƙaice Buhari da Muslim da Ibn Majah, a sahu sita guda shi, Abu Dawud da waye da sauransu guda shidan nan, dukkan su ingantattun hadisai ne a cikin su inda aka tace, gaskiya ce a ciki ba ƙarya. Wannan ko a haka ittifaki ko haka ne. To kana da nan ma ina ga wata ƙara, ga wata tambaya da za a yi ma, ko za ka iya bada amsar wannan. Ka kawo wani littafi na Shi'a da ya ce ma duk abin da littattafan Shi'a suka zo da shi sahihi ne, ko kuma akwai wani littafi guda ɗaya banda Ƙur'ani da Shi'a suka ittifaki cewa duk abin da ke cikinsa gaskiya ne, kamar yadda kuka ittifaki a wannan Sihahu Sitta ne. Ba barista, ku daina zubar da mutuncin kanku, kuna zubar da mutum ƙimar ilimi a duniya. A ce wai mutum barista ne amma ya zo na irin wa'annan maganganu a cikin mutane a duniya, kuma yana haɗa kowa da kowa ya gani, kowa ya ji abin da yake faɗa. So kaga mutane ya kamata ku fahimci gaskiya inda take. Wallahi daga ƙin gaskiya sai ɓata. Wallahi lokaci ne na gaskiya kuma tana yin halinta ne. Mutane kuna ganin ana gaggaya muku wasu abubuwa, wai har kuna ta wasu kila ana kuna ta toshe kunnuwanku da idanunku. Wallahi ni baccin da kuka yi yayi nisa. Wasu za a dake su su tashi, hakika haka ne, kuma suna tashi. Wasu ana musu magana suna tashi daga cikin ahlus sunna. Amma wasu hakikanin gaskiya wallahi ba duka ba, ko me za a mu sai dai bom kawai su tashi su je su a kiyama, amma ba wai su farka a duniya su fahimci al'amarin abin da yake faruwa ba, sun riga sun tafi. Kar ku biya ma irin wayannan, wallahi sun riga sun tafi. Ga babban misali da zai baku, ai muna jaddada muku, muna ƙara gaya muku cewa wallahi tallahi Allah subhanahu wa ta'ala alƙawari, innal arda yarithuha al-ibadus salihin. Wannan globe ɗin na duniyan gabaki ɗaya da kuke gani, Allah ya alƙawarin mutanensa na gari, wato mumine, su za su riƙe shi kuma za su ci gaba da juya shi. Lokaci yayi, wallahi tallahi duk wani abu da kuke gani ana cewa wai waye America yanzu ainihin magajin garin New York ɗan Shi'a ne, ana ta wani maganganu cece kuce, shi musulmi ne kuma amma ɗan Shi'a, wasu na ganin waye waye da sauransu. To ba ma wai New York kaɗai ba, wai babban birnin America New York ba shi kaɗai ba, duniyar ne ga baki ɗaya Shi'a za ta riƙe wallahi, duniyar ga baki ɗayanta wallahi, wallahi tallahi duniyar, rubuta ka aji, duniyar ne ga baki ɗaya Shi'a za ta riƙe ta. To kana nufin yanzu kai baka ganin alama ne? Sai baccin da kuke kenan wallahi. To wasu an adake su za su tashi, wasu an magana za su farka, wasu wallahi sai dai bom ya tashe su a ranar gobe kiyama, ko an dake su ba za su tashi ba.
Amma irin maganganun da kuke yi ɗin nan, za a ga mutum professor ne, wai dakta, wai barista, injiniya, wai ga sunan duk ilmomin nan da ka sani daban-daban. Amma wallahi tallahi sai yayi magana sai ka gane, musamman ma ya ce zai koma akan abin da ya shafi addini, sai ka gane dan primary ma wallahi tallahi ya fi shi sani duk abin da yake faruwa a duniya. To kaga wannan me ya kawo muku wannan? Wallahi sake iyalan gidan manzon Allah ne, sake hanyar manzon Allah ne. Kin bin wasu can daban wanda suka cuci manzon Allah shi ya jawo muku wannan matsala. Aba malam, ba ce ma aka yi ka kawo wai hadisi cewa akwai ruwaya da ta zo littattafan Qur'anin nan kaza da kaza bai kaza da kaza, taharifi kenan ko, wanda shi kuma ku ne ma ummul haba'isin taharifi ku ɗin nan. In dai kuna bibiyan mu a wannan shafi, insha Allah za ku tabbatar da cewa ahlus sunna su ne suka ce Qur'anin nan bai cika ba, su ne suka ce an ciccire ayoyi, komai da komai da hujjoji a cikin littattafansu wallahi. Wannan shine gaskiya. Yanzu duniya ta waye, ko kana gida za a nuna ma, in ma littafin baka san inda yake ba, za a ɗauko ma shi a littafin a social media, a nuna ma shi, a buɗe ma shi, a karanta ma, in baka iya karanta a karanta ma shi. Sau ma ba ka gani ma za ka ji, sau kuma ji ne ba ka yi kana gani. So don haka abin da ya kamata mutane su yi la'akari da shi, idan mutane irin suna irin wayannan barisocin nan da wasu dakatar ɗin su nan da irin farofesoshin ɗin su nan suna maganganu, ya kamata ku sa hankali. Wallahi in dai har gefen ahlus sunna ne suke irin wayannan maganganu, wallahi tallahi suka kawo addini, in dai suka zo za su yi magana addini, wallahi tallahi shirme ne kawai, shirme ne kawai za su riƙa yi. To ba wani littafi da Shi'a suka ittifaki cewa duk abin da ke cikinsa gaskiya ne. Idan ka karanta riwaya a cikin littafin Shi'a ta karo da Alƙur'ani, ta karo da abin da Allah da manzonsa ce, ko da ko an danganta wannan ga imami ne, to wannan magana jefaffiyar magana ce. Saboda haka mu muna da wannan jur'ar da ba ya sa zuwa yi muna irin wannan shirmen ba. Ku ne ba ku da wannan jur'ar, kuma ba za ku iya yi ba, don idan kuka yi wannan jur'ar wallahi dole ku koma abin da Allah da manzonsa ya ce. Idan kuka yi jur'a cewa duk abin da ya saba wa Allah da manzon Allah za a jefar da shi ne a koma abin da Allah da manzonsa ya ce, wallahi dole ku koma Shi'a, wallahi tallahi. To ba za ku yi wannan jur'ar ba, in kuma za ku yi, bismillah. Mu duk abin da ya fito wanda ya saba wa Allah da manzansa, ko da an jingina shi ga imma ne, saboda su ba sa da su da Qur'ani haɗe suke, ba sa rabuwa. To duk abin da ya saba ma ɗaya daga cikin su, ko kuka samu ruwa ta danganta, an danganta ta da manzon Allah ko a imma, to in dai ta saba wa abin da Allah da manzonsa ce ko hankali, domin shari'a da hankali suna tafiya, ba ta saba ma hankali ba, to wannan abun ka buga shi a bangon ƙasa kawai, shikenan, ba ruwanka da wannan, ba gaskiya ba ne. Wannan muna da jur'a, kuma baka da wani hujjar da zaka zo ka ce wannan magana da muke faɗa ba gaskiya ba ne, baka da ita. Amma ku kun yi ittifaki cewa duk abin da ya saba ma Buhari da Muslim shine abin jefarwa, ko da Qur'ani ne kuwa. Tun daga ayoyin Qur'ani da dama sun saba, Buhari da Muslim ya saba musu, kun ɗauki na Buhari kun bar Qur'ani. To kuke da wannan. Amma tambayar da aka yi ma, ƙara maimaita ma, ka kawo Qur'anin Shi'a ka ce gashi, ka ce wannan Qur'anin na Shi'a ne, gashi nan ka karanta shi, mai ayoyin nan da ka faɗa dubbai kaza, 17,000 ne ko sha nawa ko dubu nawa ne, ashirin da nawa ne ko ma mene, ko dubbai nawa kasa wanda yan Shi'a suke da shi, ka kawo shi mutane su gani. Ba wai ka karanta ruwaya ka ce kaza da kaza ba. Ai karanta ruwaya ba kun ce wa iyazu billahi iyayen manzo Allah na wuta ba, iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai a cikin littattafan mu akwai ruwaya da ta zo da irin wa'annan abubuwa. Da shikenan sai muka yadda muka ce shikenan mun ittifaki haka. Ai sai muka nuna jarunta muka ce ƙarya ne, mu aka baran baran da wannan, to kuma ku yi haka din. Wannan shine gaskiya. Duk abin da ya saba wa hankali, ya saba wa shari'a, shikenan wannan abun jefar da shi za a yi. Wannan malam, a je a sake bincike, a yi karatu don Allah kafin a zo a tara mutane. Wannan barisancin ɗin nan dai to ba mu sani ba dai, Allah da ya kiyaye. Wannan shine kawai.